Ya samu bakin magana ko suka samu bakin magana, suka ta surutu, su faɗi wannan, su faɗi wannan. Wannan haramun ne. Irin wannan aiki yana kaiwa ma har zuwa ga kafirci. To kun ji na farko ko? Na biyu shine a yi amfani da da. Kaga ta ce lau ata'una, da sun bi maganarmu, da sun ji shawararmu, da ba kashe su ba. Kaga suna kawo wani kushewa shari'a, suna gwada cewa shari'ar Annabi Muhammad ba daidai bane, kuma abinda Annabi Muhammad yayi ba daidai bane. Kaga wannan kalmar da inda suka yi amfani da ita anan haramun ne, takan iya kaiwa ma zuwa ga me? Zuwa ga mafita daga addinin Musulunci. Dan in kace shari'ar Annabi Muhammad ba daidai take ba, shari'ar wani ne daidai, menene wannan hukuncin sa? Kafirci ne. To fuska ta biyu, amfani da kalmar da wajen gwada fito na fito da kaddarar da Allah ya kaddara mutum. An zo tafiya ne, sai aka yi musharaka da kai, aka yi tarayya da kai a wata mota. Ana zuwa kawai sai aka yi accident, sai ka samu karaya. Kaga a madadin kai da kaddaran Ubangiji ne, wa kana amrullahi qadaran maqdura, ka huta, sai ka dawo kana cewa kai, ai wallahi da na san zan je in karya, wallahi da ban je ba. Kai, ni da na sani ma da ban shiga motan wani ba, da na sani ma da mota kaza ne na shiga, kaga su sun je sun dawo lafiya. Da na sani da ban shiga wancan motar ba, da wancan na shiga. Kaga wannan kana i'tiradi wa kaddara kenan. Kuma ita kaddara ba a tsere mata, wala baka isa ba. In Allah ya riga da ya kaddara maka abu, duk hanyar da ka bi sai abin ya same ka. Asbab, shi asbab ko kuma al-akhdhu bis sabab la yaruddu qadarallahi. Yin riko da sababi baya mai da kaddaran Allah. Wani lokaci sai ka gudu, ka ji masifa tana nan, sai ka gudu kai ta nan inda babu ita, kuma sai ta same ka a gurin. Saboda haka in abu ya same ka, rungumi kaddarar Allah sai ka huta. In ka yadda kawai karayan nan dama Allah ya riga ya rubuta wannan motan zan shiga, kuma Allah ya riga ya rubuta yau zan samu karaya, kuma Allah ya riga ya rubuta yau zan samu damuwa iri kaza, shikenan ka huta. Amma in ka dinga cewa da da da, to sai da in ne ya dinga gadar maka da bakin ciki da tashin hankali, sai ka dinga nadamar, kana regretting din menene yasa ma ka shiga wannan motar. Ko kuma wani abu ne ya same ka a wani guri da ka sauka, sai ka dinga cewa kai, da na sani da ban sauka a gurin nan ba, da na san wannan abun zai same ni da ban sauka a nan ba. Kaga wannan kana fito na fito da kaddaran Allah ne. Kuma wajibinka ne a matsayinka na mutum musulmi ka yi imani da kaddara. Imani da kaddara iya daga cikin rukunin imani ma guda nawa? Guda shida, wanda mala'ika Jibril alaihi salam ya dinga tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithul ilm. Kai ma ta'arifin iman, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara na alkhairinsa da na sharrinsa. Na sharrinsa kai ne kake ɗaukan sa sharri a gurinka, amma gurin Allah ba sharri bane. Shi yasa addu'ar Annabi ke cewa wal khairu, shi alkhairi duk zuwa gare ka yake ya Allah. Yace wa sharru laysa ilayka. Shi Allah ba a nasa ba masa sharri. Duk wani jarraba ta zo maka, kai a gurin ka kai sharri ne, amma a gurin Allah ba sharri bane. Shi Allah ya san wata hikimar da ya sa yi wannan abun, kuma ya san wannan abun zai zama alheri gare ka, amma kai a gurin ka sharri ne. Da in aka karye yanzu kana fama da zafi, Ko ka fasa idonka kana fama da zafi, kai a iya abun nan ɗinka, kai a gurinka sharri ne, amma a gurin Allah ba sharri ba ne. To saboda haka imani da ƙaddara yakan sa mutum ya huta, yakan sa mutum ya wala, yakan sa mutum duk abin da ya same shi wallahi bai samu tashin hankali ba. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauransu suka rayu cikin nutsuwa, nutsuwa da izza. Idan abu ya same su, suna yarda da Allah kawai sai su huta. Amma in kai baka yarda da Allah ba, to anya abin da ya same ni nan, ko dai wani ne kan yi mun sihiri, ko dai wani ne kan ya sa mun, ya mun kurciya, ko ya mun tattabara, ko ya mun kaza, ko ya mun kaza. Kaga wannan tunanin da kake din na farko ya hana ka sakankancewa ka yi da Allah, kuma kai din karan kanka ya hana ka zama lafiya. Dan zaka ta bakin ciki, kana ji abin na kona ka a zuciyarka, dan ka ɗauki abin ka dora wani daban ba Allah ba. Amma in ka yadda ka tattara ka mayar wa Allah, sai ka huta. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai same musu abin da Allah ya rubuta mana. Abin da Allah ya rubuta maka kuma ko ka gudu masa sai ya riske ka. Kuna ganewa? Mutane ku gane wani abu. Riko da sababi fa ba shi yake sa ka tsirawa abu ba, kuma ba shi yake sa ka samu abu ba. Kai dai shari'a an ce kai sai kai, shikenan. Idan kisa ne, za ka ga wani ya gudu ya kisa, sai kuma ga an kashe shi. Idan wata masifa ce, za ka ga mutum ya yi ƙoƙarin kauce mata, kuma sai ta same shi. Haka ne abin yake. Saboda haka yi da kaddaran Allah. Na'am. Na biyu aka ce inda ba a san amfani da wannan kalma ta daɗin shine a yi amfani da ita wajen fito na fito da kaddara da Allah ya kaddara mutum. Wannan haramun ne. Allah yake faɗa a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 156. Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kar ku kasance kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, suka faɗa wa ƴan uwansu, idza darabu fil ard, idan suka yi tafiya a cikin ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko suka je yaki, cewa ai law kanu inda na ma matu. In suka yi tafiya suka je suka mutu a wani guri, sai su dinga cewa ai da sun kasance tare da mu da ba su mutu ba. Ko kuma a yaƙi ne aka je aka kashe su, sai su dinga cewa ai da ba su je yaƙin nan ba da ba a kashe su ba. A'a, ba yadda za a yi ba za su je gurin yaƙin ba, don nan ne Allah ya hukunta za su mutu. Saboda haka daɗin bai da amfani. Kowa da ajalinsa da Allah ya rubuta masa, dole kuma sai ya tafi ma wannan ajalin. Haka nan kuma kowa da irin abin da Allah yake kaddara masa, dole ne sai ya tafi ga wannan abin da Allah ya kaddara masa din. Duk dabararsa wallahi ba zai tsira ba. To kaga wannan suna yin fito na fito ne da kaddaran Allah. Munafikai waɗanda suka kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala haka suke ce ai inda sun kasance tare da mu ai da ba su mutu ba. Wallahi ƙarya ne. Walai yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kuma qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Duk wannan Allah yana gwada mana in mutuwa ce, in lokacin ka yayi dole sai ka je. Wallahi ko daure ka aka yi da sarƙa da wani abun nan, in lokacin mutuwanka yayi kuma ga inda zaka je ka mutun, sai Allah ya kawo sanadin da sarkan za ta tsinke ka tafi. Wallahi sai ka tafi gurin. In a wata ƙasa ce sai ka tafi. Ma ta dare nafsun ma za ta kasibu gada wa ma ta dare nafsun bi ayi ardin tamut. Shine wani ma a waƙe sai ke cewa wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falay yamuta bi ardin siwaha. Duk wanda aka rubuta mutuwansa a wata ƙasa, to ba zai mutu a wata ƙasa ba sai a wannan ƙasar. Sai ka tafi gurin, ko da wannan dalili na yaƙi din bai kai ka ba, sai wani dalili ya zo ya kai ka wanda zaka tafi can din kuma aje a kashe ka.
To kun ga wannan ma haramun ne. Sai na uku shine a yi amfani da da don gwada nadama da takaici. Da Allah an jarabce ka da wani abu wanda ya same ka mara daɗi, ko kuma an jarrabe ka da rasa wani abun da kake so ka samu. Kun gane? Ko abin da baka so ne ya same ka, ko kuma wani abu ne da kake so ka samu sai ya ƙwace maka. To bai kamata kai nadama ci, kai wallahi da na sani ai da sassafe na zo. Duk wannan ma bai kamata ka faɗa ba. Da na sani ai da ta can na biyo, da na sani da idan dai har ka rasa to hakura kawai. Duk da in naka ba zai amfani ba, dan Allah ya rubuta ba rabonka ba ne. Budurwa ce kake nema, ka ce ai wallahi da na sani da na kama kafa da wani, da dan baka same ta ba ta yi aure. A'a, kar ka ce da. Duk abin da Allah ya riga ya kaddara maka, kar ka zo kana gwada takaici akai kana cewa da kaza kai. Duk wannan kana bata kanka lokaci. Allah bai kaddara haka din zai yiwu ba. Saboda haka shi yasa da din naka ma bai yiwu ba. Abin da kake so kai din bai yiwu ba. Kun gane? Yanzu misali, inda za ka je kana neman a baka wani aiki a wata ma'aikata ko a gwamnatance, sai wani ya kai suka sai aka hana ka. Waye ya hana ka wannan abun? Wanda ya kai suka ne ya hana ka ko kuma Allah ne ya hana ka? Allah ne bai kaddara ba, amma wannan shi zama sanadi. Shi dai kawai sai ka zarge shi a matsayin me? Sanadi. Amma Allah ya riga da ya rubuta abun ne ba za ka same shi ba. In Allah ya rubuta za ka samu abun, sai ya kai sukarsa ya gama yi, ya gama yi, kuma sai Allah ya baka abun. Ko ba shayi ba? To kai mutum musulmi in ka ɗauki wannan ka samu tauhidi ya zauna a zuciyarka, to za ka samu hutu, za ka samu ba abin da zai ɗaga maka hankali. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Na'am. Na uku muka ce shine kai amfani da kalmar dan gwada nadama da takaicinka akan wani abin da ya ƙwace maka. Wannan haramun ne shi ma. Wannan shi ma haramun ne, saboda dukkan wani abu da zai jawo ranka bakin ciki, ya hana ka walwala, ya jefa ka cikin wani abu, ka shiga cikin bakin ciki, ka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin takaici, to wannan an hana. Allah yana so ne ka zama cikin mai cikin buɗuwar ƙirji, ma'ana cikin farin ciki, cikin murna, ba cikin tashin hankali ba. Ya tabbata ma a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda hadisin ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai kwaɗayi akan abin da zai amfana da kai, kuma ka nemi taimako da Allah. Wala ta'jaz, kuma kar ka gaza. Fa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka, fala taqul, kar ka ce law anni fa'altu kaza la kana kaza, ai da na aikata kaza da kaza ne ya kasance. Fa ya ce fa inna law taftahu amala shaytan, domin law inna tana buɗe aikin waye? Tana buɗe aikin shaytan. Wannan hadisi ne wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi a Sahihu Muslim, hadisi na 2664, 664. Misali, mutum ne kai ɗan kasuwa ne, sai ka saya wani abu wanda kana tunanin za ka samu riba a cikin wannan abin da ka saya ɗin, sai ka je ka faɗi warwas, sai ka je ka faɗi warwas, baka samu me ba, baka samu riba ba. Sai ka zo kana ta nadama, ka dinga cewa ai da ma ban saye shi ba ma da yafi, wallahi kaza innan na saye shi na je na faɗi na yi asara, da ba ban saye shi ba. Kaga wannan kana gwada Nadamar ka ne da takaicinka, kuma kana amfani da kalmar da. Amfani da wannan kalmar anan bai halatta ba gare ka. An haramta maka aiki da wannan kalma ta daɗin a daidai nan. Na huɗu, fuska ta huɗu shine wato ka yi amfani da ita wajen kafa hujja da ƙaddara akan saɓon Allah. Ka dai kana shan giya, sai a ce wale ka daina shan giya ba kyau, sai ka ce ai da ai Allah ne kaddara zan sha, da Allah bai kaddara zan sha giyan nan ba ai da ban sha ba. Ko mutum ya daina zina, sai aka ce wane zinan nan ka daina haramun, ce a ai zinan ba dan Allah ya kaddara mun ba ai da ban yi ba. Kamar yadda kafirai suka dinga cewa law sha Allahu ma asharakna, law sha Allahu ma asharakna, ai da Allah ya ga dama da ba mu yi shirka ba. Aka ce ku daina yin shirka, sai ce a ai inda Allah ya ga dama cewa ba za mu yi shirka ba da ba mu yi ba. Kaga wannan ana dora su a turba mai kyau, su kuma suna sauka daga turbar, ana kai su nan suna komawa can. Kaga aiki da lau a wannan gurin bai halatta ba, saboda aiki da ita ne a mahalli wadda ba haka yake ba. Saboda haka aiki da wannan kalma ta da a mahallin kafa hujja da kaddara kan saɓon Allah haramun ne. Ce ai inda da Allah ya ga dama ai da ban yi ƙarya ba. A ce wani ka daina ƙarya, ai da Allah ya ga dama da ban yi ƙarya ba. Wani ka daina giba, ce ai da Allah ya ga dama da ban yi giba ba. Ai Allah ne ya ga dama kenan ko? Kaga aiki da lau anan muharram, haramun ne. Mun samu nawa? Mun samu huɗu. Sai na biyar, amfani da kalmar da wajen buri, burantan wani abu. Shi to wannan shi kuma yakan kasance ne gwargwadon niyyar mai buri din. In ya kasance burin alheri yake yi, to zai samu alheri. In ya kasance kuma burin sharri yake yi, to ya samu sharri. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim daga Annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi cikin kissan wasu mutum guda huɗu. Ɗaya daga cikinsu ya ce, da ni na sami dukiya da na yi aiki irin aikin wani. Shi yana burin ne da ya samu dukiyan zai yi aiki na me? Na alheri. Kamar da ce da na samu kuɗi, na samu dukiya, nema da zan gina masallaci, ko nema da zan gina makaranta kamar yadda na ga wane ma yana ta ginawa, ko kuma da ni zan ɗauki nauyin karantar da al'umma kamar yadda na ga wane na yi. To Annabi ya kawo ƙissar, sai ya ce ɗayansu ya ce da ina da dukiya da na yi aikin alheri irin nawa ne. Sai Annabi ya ce to ai wannan tamanna khairan, shi ya yi burin alheri ne, ya yi burin alkhairi. Na biyu kuma ya ce lau anna li malan la amiltu bi amali fulan, ni kuma da ina da dukiya da na yi irin aikin wani, da na fetsara tsiyana iya sona irin yadda wani ke tsiyan sannan, da ni ma na samu dukiya da me da irin tsiyar da wani irin ta zan yi. Sai ce to wannan kaga shi kuma ya burin sharri. Sai Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗa game da na farko da ya burin alherin nan, ya ce da yana da dukiya da ya aikin alheri irin na wani. Sai Annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi, wannan za a mai hukunci ne da niyyarsa, bai ma'ana za a yi aiki ne da me? Da niyyarsa. Fa ajruhuma sawa'un, saboda haka ladan su ya zama daidai. Shi wanda ya burin samun dukiya irin na wani yayi aikin alheri irin na wani din, to da shi da wani mai aikin alherin ladan su iri ɗaya ne.
Shi wancan shine sanadiyan wannan yayi ko wato yayi burin irin aikin shi, wannan ma kuma shi ma yayi niyan me aikin alheri. Saboda haka Annabi ce daidai suke cikin lada. Yace amma shi kuma na biyu shi ma za a yi amfani da niyyarsa ne, shi ma yana tare da niyyarsa. Yawa, tunda ba ya niyya cewa ina da dukiya za a aikin sharri ba, sai ya ce to shi ma wannan mutumin za a yi mai hukunci ne da niyyarsa, ko kuma za a yi amfani ne da niyyarsa, ko kuma yana tare ne da niyyarsa. Saboda haka laifinsu daidai ne, da laifinsa da laifin wanda yake burin ya samu dukiya irin nasa, ya yi aikin banza na shari irin nasa, daidai suke cikin zunubi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan in ka yi aiki da daɗin nan don burin aikin alheri, don burin aikin alheri, ba ka yi laifi ba. Da zan samu dukiya irin nawa ne, da zan yi kaza, da zan yi aikin alheri, zan sami yalwa irin nawa ne, da zan yi kaza, da zan samu lafiya irin nawa ne, da zan yi aikin alheri iri kaza, ko kuma da zan sami dama irin yadda wani ya samu dama yake aiki wa addini, ne ma da zan yi irinsa. Wannan tamanna khair, ya yi burin alheri ne, saboda haka yana da ladan niyya ko da bai aikata. Kun gani? Kun ga wannan yana gwada mana me? A sanadiyyar niyya kawai kana iya samun lada, a sanadiyyar niyya kawai kana iya samun zunubi. A sanadiyyar niyya kawai kana iya samun lada, a sanadiyyar niyya kawai kana iya samun me? Zunubi. Yanzu in ka yi niyyar cewa yau za ka sha giya, giyan kwalba ta dubu kaza, idan kuɗinka kaza suka shigo, ka gama shiri kana jira za ka sha, sai kuɗin ba su zo ba, to an rubuta maka laifin wannan shan giya ɗin. Don me? Don ba wai ka tuba ba ne ka bari, abin da ya sa baka sha ba, kuɗin da za ka sayi giyan ne baka samu ba. Ku gane? Ya sha bamban da mutumin da ya yi niyyan aikin sharri sai ya fasa ya tuba, wannan daban ne. Shi ba za a rubuta masa laifi ma, sai dai a rubuta masa lada. Amma wanda ya niyyan aikin sharri sai daman aikin sharrin bai samu masa ba, za a rubuta masa zunubin aikin sharrin. Kai ne kai niyyan kisan kai, sai wanda ka so ka kashe din sai ya ƙwace ya gudu, za a rubuta maka zunubi, saboda ba ƙyale shi kai ba, baka samu dama ba ne, ya ƙwace maka ne. Kai ne kai niyan za ka yi zina, kawai har an zo an shirya inda za a ci gaba da zina, kawai sai aka kama ka ko aka kama shi, don kar in daina kawo abin kusa-kusa, sai aka kama shi. Da ganin an kama shi zai yi, sai a sanadiyyar wannan bai yi ba, za a rubuta masa yayi, saboda ai ba ya bari ba ne don Allah, rashin samun damar yi ne ya dakatar da shi. To haka nan kuma alheri ma, in kai niyya, idan ka niyya aikata aikin alheri sai baka samu damar ba, to an baka ladan wannan niyyar da kai din, an baka ladan alheri. Mun ji fuska ta biyar ko, wanda aka ce idan mutum ya yi shi wannan babu laifi, amma wancan na bayan da muka ambata fa akwai laifi. To sai fuska na shida, fuska ta shida, fuska ta shida shine ka yi amfani da daɗin kawai a tsantsan ba da labari, a tsantsan ba da labarinka ne kawai ka kawo shi kawai, ba ka alakanta shi da komai ba. Misali sai in ce da na san ana darasi da na zo, kaga shi ma burin alheri ne, wani shi ma ya shiga cikin burin alheri. Ai da na san kina gida da na ziyarce ka, ai da na san kana na, ai da na zo tun ɗazu, da na san jiya za a yi kira'an alƙur'ani a guri kaza ne ma da na zo. Wannan labari ne kawai ke bayarwa, Wannan daɗin anan bai da laifi, wannan daɗin anan bai da laifi. Amma wa'ancan guda huɗu da muka ambato, na'am, an hana su. Saboda haka shi malam mai wannan littafi Kitabut Tauhid, babin da ya kawo akan irin wancan lauɗin ne. Kun gane? Akan wani irin lau? Wancan ko dai lauɗin da yake gwada fito na fito da shari'a, ko kuma lauɗin da ake amfani da shi don gwada fito na fito da ƙaddara, ko kuma lauɗin da ake amfani da shi don gwada me? Don gwada takaici da nadama, ko kuma kafa hujja da lau akan ƙaddara bisa ga saɓon Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a kafa hujja da ƙaddara a ci gaba da aikata saɓon Allah. Ana kafa hujja da ƙaddara ne in abu ya riga ya faru da kai ya wuce. An gane? Amma kai kana kafa hujja da ƙaddara don saɓon Allah, to musiba ta samu. Sai Allah haka Allah ya kaddara mu. A inda Allah bai kaddara zan yi ba, ai da bai yi ba. A inda Allah bai kaddara zan yi kaza ba, da kaza ɗin nan bai faru ba. Wannan duka Allah ya hana. Saboda haka babin da malam ya kawo anan yana magana ne akan lau inda muka yi magana akan su guda huɗu. Wato babin zai yi magana ne akan narko da ya zo da kuma hani da ya zo game da cewa da don bijirewa ƙaddara ko don bijirewa shari'a ko don gwada wani takaici akan wani abu na ƙaddara na hukuncin Allah da ya samu mutum, ko kuma yin amfani da daɗin nan don kafa hujja akan ƙaddara bisa ga saɓon Allah. To akan su ne ma da yake magana ma ja'a fil lawwi. Malam ba san lokaci ba, in lokaci ya ja mu tsaya haka kai tsaye. Allah ya kai mu sati muka zo sai mu shiga kan karatun kai tsaye kawai, ko da muka shiga karatun yanzu zai ɗauka mu tsawon lokaci. To saboda haka ina fatan mun gane wa'annan fuskoki na kalmar da inda da muka yi amfani da shi, da mun gane kuma wanda shi malam yake so ya yi magana akai yanzu. Malam zai yi magana ne akan wa'annan fuskoki na amfani da a wa'annan mahallai huɗu da muka yi magana akai. Amma wancan na burin alheri in wani yayi, ko kuma tsantsan ba da labari, a tsantsan ba da labari ne kawai, ce da kaza da ai da na san kana nan, ai da na zo na ba wani laifi a cikinsa, da na san kana sayarwa da na zo, ko da na san kaza kaza kaza, sauran ire-iren makamantan wa'annan. Amma insha Allah ta'ala a karatu na gaba za mu ƙara bayani a kai dalla-dalla. Muhim shine ka zama mai yarda da ƙaddaran Allah sai ka huta. Hatta buratan na wani ma ba sosai ake san shi ba, na wani ma duk abin da ka baka aikata baka, Allah bai kaddara maka shi bane. Amma sai dai ai kamar algibta, ba akwai algibta ba irinsa ne irin wannan din. Ai ka burace inda za ka sami dama irin nawa, dama irin nawa ne, kai ma za ka yi aiki alheri irin nawa ne, kaga ya halatta. Amma inda ma kawai za ka bari baka ma yi wata gibda da wani ba ma, da kawai ya fi maka. Dan duk abin da ka baka aikata shi ba ya kaddara maka Allah. Allah shi yasa malamai suka tattauna akan haɗiye ƙwayoyi ga mace mai al'ada don kar al'ada ya zo mata a cikin Ramadana ya ta sha azumi. Wasu malaman suka ba da fatawa irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, kai ta haɗewa da abin da zai hana Al'ada ya zo mata wai don ta samu ta yi azumi, wannan duk bai dace ta yi shi ba. Saboda ai dama Allah ba shi ya halicce ta a haka ba, kuma azumin Allah take wa, kuma Allah ne yake kawo wannan jinin a wannan lokacin, kuma sai a ce za a kau da shi a daidai lokacin da Allah ya kawo shi. Duk da ko wasu malaman suka ba da fatawa kan cewa za ta iya, amma dai ni abin da na fi tafiya a kai, ni na fi kasancewa tare da wa'ancan malaman. Ki tsaya bisa ga yadda Allah ya kaddara miki wannan lamari. Lokacin al'adanki yayi, ki al'adanki, in ya ɗauke ki ci gaba da azuminki. Kofi yawa ma haɗiye ƙwayan yana haifar da illa da illoli da yawa da matsaloli ma ga lafiyarki. To saboda haka mutum ya zama mai yadda da ƙaddaran Allah. In ka yarda da ƙaddaran Allah, za ka samu hutu, ba wanda ya ɗaga maka hankali. Amma duk wanda bai yarda da ƙaddaran Allah ba, to yana tare da firgici da damuwa da bai san ranar fita daga cikinta ba. Amma in ka yarda da Allah, shikenan, ka huta abinka, ka huta, ka huta, ba abu ne ya ɗaga ma hankali. In ciwo ne ya same ka, ka hakura. In wata cuta ce ta same ka, ka hakura. In wata asara ce ta zo maka ta dukiya, ka hakura. In abin da ya shafi ɗan adam ne, ko ɗa ko mace ko wani abu, in ka yarda da ƙaddaran Allah, ka huta. Amma duk sadda ka tsaya kana da da da, to za ka daɗe kana wahala, kuma za ka samu matsala tsakaninka da Ubangijinka. Allah ka azarta mu da yin imani da ƙaddara. Ya Allah, ka azarta mu da yarda da abin da ka ƙaddara mana, ka jarabce mu da shi. Allah kuma, ya Allah, ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba, ka jarabce mu da abin da za mu iya ɗauka. Ya Allah, sai da za ka jarabce mu. Mun san jarrabawa kan dole ne gare mu a rayuwar muna raye za a jarabce mu, amma muna roƙon Allah kar ya jarabce mu da abin da imanin mu ba zai iya ɗauka ba. Allah kuma ya sa mu zama masu da kaddara a duk inda muke. Na malam, na kana daga hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina so in ba da wani misali ne kuma ina tambaya kan ƙarshe.
To kana son ka dan ba da wani misali ne, kuma kana da tambaya a ƙarshe.
Jeji na Annabi Sulaiman.
Na'am.
Wani kisa na a zamanin Annabi Sulaiman da
Kissan zamanin Annabi Suleiman.
Wani mutum ya zo wajen shi.
Wani mutumin da ya zo wajen shi da kissar zai mala'ikan mutuwa kenan da wannan mutumin.
Yawwa, suna
Eh, na'am.
Yawwa, to mala'ikan mutuwan da ya samu mutum a wajen Annabi Sulaiman. Sai mamakin cewa me yasa yake nan, saboda damun da je ɗauke shi ne a bangon duniya.
Eh. Eh.
Bai yi magana ɗaya ma Annabi Sulaiman ɗin ba.
Eh.
Da ya kalla wancan ɗin, mala'ika na kallon shi yake cewa
Sai ya ji firgita a jikinsa dai, alaman kallon ya bashi tsoro.
Eh, ya ce wannan mutuwa ne.
Eh. Haka ne.
Ya roƙi Annabi Sulaiman akan ya bashi wannan aljaji ya kai shi bangon duniya.
Haka ne.
Saboda ya bar wajen haka.
Haka ne.
Bayan kai shi sai mala'ikan ya karɓi Annabi Sulaiman. Ai da mun wannan mutum da na ganka wajen shi, da mun zan je ɗauke shi ne a bangon duniya.
Haka ne.
Na gan shi kuma a nan wajen.
Eh.
To wannan ma misali na
Haka ne, na karanta wannan kisar a cikin littafin Wahid Abdulsalam Bali mai suna Kalimatun ala Firashil Maut. Kalimatun ala Firashil Maut. Na ma so in kawo kissar. To ka san wani lokaci irin kissoshin nan sukan zo, in ba ka bi su ka tantance su ba ne, ba sosai na cika son gangarowa da su ba. Na bibiye shi, na bibiye shi in ga daga ina ne asalin aka ciro shi, ban sami ina ne hakikanin inda aka ciro shi ba. Kissa dai ake kawowa.
Sai tambaya na kuma.
Na'am malam.
Yawwa, me mutum ne yi idan kaddara da shari ya same shi, kamar yanzu kuma aiki ka cika duk requirement ne ba samu ba.
Na'am. Eh.
Kuma wanda bai cika ba ya samu. Ko kuma kana aikin kana yanayin da ya kamata sai a kore ka, to me ya kamata ka yi domin ka ci wannan jarabawan in kaddarar shari'a ya same ka?
Abin da ya kamata farko, abin da aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da abin da Allah ya faɗa kenan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna minhum. Farko kai haƙuri, kai istirja'i, ka mai da lamari zuwa ga Allah, ka yadda ka sakankanci a zuciyarka Allah dai bai baka ba. Ko da ma wani ne ya zama sanadiyar, ka yi haƙuri ka ɗauke zuciyarka daga gare shi, ka tsaya ka yadda kawai Allah ne bai baka ba.
Kuma ka ci gaba da ƙoƙarin neman wani a gaba, kana mai roƙon Allah, don ba zama za ka yi ba ai. Idan aka baka samu ba, sai ka sake bin wata hanyar kuma, sai ka sake bin wata hanyar. In ka bi wata hanyar, in Allah ya ga dama sai ya baka, in bai ga dama ba kuma sai ka nema din ma bai baka ba. Dan Bahaushe ya ce zafin nema baya kawo samu, kuma gaskiya ne. Sai dai kawai an ce dai ka neman, kar ka zauna dai baka neman baka neman, amma kuma ba wai neman ne zai sa ka samu abun ba, Allah ne zai samar maka da abun. Amma kuma ba a yadda kuma ka zauna ɗin ka ce ba za ka nema ba. Ina fata mala ya fahimta. Farko ka yi haƙuri kuma ka yarda da ƙaddaran Allah. Allah ne bai rubuta maka ba. Wa alam anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa anna ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa alam anna al ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Sannan kuma walau ijtama'at ala an yanfa'uka bi ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Kaga in kana tana hadisin ka huta. Duk inda dukkan al'umma za su haɗu don su cutar da kai ko don su hana ka samun wani abu, to ba za su iya hana ka ba sai inda ma Allah ya rubuta ba za ka samu ba. Haka nan kuma inda za su taru gaba ɗaya ce za su baka abu, to ba za su samar maka da abun ba har sai in Allah ya samar maka da shi. Baka gani ne wani lokaci ko neman aiki ne baka gani ka rarraba takardu, ai kamar yadda ka ba da misalin ne, ka bawa ne, ka bawa ne, ka bawa ne, ko ina aka buga sai ka za mu babu. Ai kamar dukiya ne ma, in kana neman dukiya baka gani sana'a, ka kama wannan ka saki, ka kama wancan ka saki, ka kama wancan ka saki, ka yi gwanjo, ka yi gwangwam, ka yi provision, ka yi ba, amma har yanzu ko gidan kanka baka da shi misali. Sai ka samu wani kuma ɗan saurayi matashi kwanan sai ya taso yana kama wata sana'a kawai, sai ga ta babban alhaji mai kuɗi. Kai kuma shekaranka da kai kana neman kuɗi ma sun fi shekarunsa shi a haifi, amma kuma shi ya kuɗi ya barka. Ai Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce wai idan farauta ba ta karɓe ka ba, kunkuru ma sai ya tsere maka. Kaga dai ka san kunkuru ko malam, ka yi rayuwa a ƙauye, ka tafiyan kunkuru ba gani ba? Kunkuru ai da ƙyar yake tafiya. To kaga amma idan babu rabo kunkuru ma sai ka bi shi kana son ka kashe, sai ya tsere maka. To haka abin yake. Ya ta arziki ma haka ne. Wallahu yakbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Allah shi ke sake dukiya ga wanda yake so, shi ke hana. Wani ya fi ka dabarar iya nema ma ina babu. Wani kuma sai gaishe ma ba zan da yi zagi ba, da zan ce dolo ne, amma na fasa faɗa ko. To sai ka ga ba abin da ya abin da ya sani, amma sai ga Allah ya tara masa dukiya, kai kuma wayonka kamar na dila, ga karatu ga komai, amma Allah ya hana ka, ka buga ka buga, amma har yanzu dai brok. Wallahi akwai lissafi amma babu. Sai ka dawo ƙarƙashin shi wancan din ma, ai kamar yan bokon mu ne da yawa. Ka san yan bokon mu suna ɗauka cewa kai in baka yi boko ba ma ba za ka rayu ba, ko ba haka ba ne? Haka ne imanin su ba. In kai baka yi boko ba, kai kan ba za ka samu duniya ba. Zai ga kuma mafi aksarin yan boko ba su da kuɗi. Malam kuma ba ne gaskiya ba? Mafi yawan yan boko ka dube su ka sa su a sikeli ka aure, suna da kuɗi. Za ka samu wasu ma professors ne, amma sai ka suna ta maka kuka ba kuɗi. Sai ga wani kuma ko a ma ba zai iya faɗa da kyau ba abin. To Allah ne ya jarabce su da suka ta'allaka da wannan, sai Allah ya hana su, ya gwada musu ƙarya suke, ba wannan hanyar ne hanyar samu ba, abu a gurin Allah yake. Ko ba haka ba ne? Ƙaryar boko ne, ka ce boko ne shine hanyar cin abinci, wanda bai yi ba ba zai samu komai ba. Sai Allah ce to ƙarya kake, ba boko ne hanyar cin abinci ba. Arziki, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, kuma yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ya ce to saboda haka an ba wancan shi bai da bokon an bashi, kai kuma mai bokon an hana ka, sarkin boko Mungo Park. Ya kaje ka ta turancinka. Saboda haka malam, in mutum ya da kaddaran Allah ya huta.
Mu yadda da kaddaran Allah. Duk abin da baka samu ba, wallahi in ka dan kai haƙuri ka mayar wa Allah, sai ka ji ka huta. Ba za ka ji kana jin haushin kowa ba, ba za ka ji kana jin bakin ciki ba, za ka ji kana takaici ba, za ka ji hankalinka da tashi ba. Saboda haka malam, abin da mutum zai yi kenan, ya istirja'i kuma ya haƙuri, ya mai da lamari zuwa ga Allah, kuma ya ci gaba da addu'a, ya tashi kuma ya ci gaba da ƙoƙarin nema din. In Allah ya bashi to, in Allah bai bashi ba kuma shi kenan, sai ya haƙuri. Na'am, na'am malam. Wa alaikum salam.
Dangane da kaddara da kai magana,
Dangane da kaddara da ne magana,
kamar wanda irin Allah bai ba su haihuwa ba,
kamar irin waɗanda Allah bai ba su haihuwa ba,
za su yi haƙuri da wannan jarabawa su ɗauke shi a matsayin kaddara ne?
Ƙwarai da gaske.
Kuma za su iya neman magani?
Eh.
Me matsayin neman maganin sa a nan?
Eh, in neman magani ya kasu gida biyu. Akwai neman magani ta iya yiwa ba su da lafiya ne, ba su da lafiya, wanda wani cuta, wata cuta ce la'alla ta shafi mahaifa sauransu, wanda kuma a yi bincike da izinin Allah, bincike na ilimi ingantacce, an yadda cewa a iya hasashe da aka yi da gwaje-gwaje da aka yi akwai cuta wadda kuma takan iya zama sanadi, na'am, takan iya kuma zama sanadi na rashin haihuwa. To babu laifi ka je ka nemi magani don wannan cutar. An gane? Malam ya gane? Don wannan cutar. Don ma anzalallahu da'an illa wa qad anzala lahu dawa'an ko shifa'an. An fahimta? To akwai kuma ɗayan maganin, a ce maganin ba da haihuwa, wannan ko bai halatta ba. Maganin ba da haihuwa, wai in aka sa maganin shi ke sa a samu haihuwa, to wannan kuma an koma babin shirka kenan. Ina ba ta mala ya fahimta. In wata cuta ce ake ganin ta zama sanadiyar haka ɗin, to sai a sha maganin don neman warakan cutar, ana kuma halin ƙudurtawa a zuciya ba mai ba da ɗan sai Allah, ba mai ba da lafiyan ma sai Allah. Hatta shi maganin ka sha ma, ai hatta maganin ma ana shirka, hatta maganin ma ana shirka.